الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau za mu ci gaba da tarihin wato kisan Nana Maryamu, kamar yadda muka kwana jiya a kisan Annabi Zakariya. To yau insha Allahu kisan Nana Maryamu. Alarama, wane ne Nana Maryamu a cikin Alƙur'ani?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wace ce? Na'am.
واذكر في الكتاب مريم
Ayya.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Allah ya ce wazkur fil kitabi Maryam, ko ambata kisan wato Nana Maryamu cikin littafin Alƙur'ani mai girma. Malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai ya an matsa ma wato masu bautan gumaka sun matsa ma wato sahabbansa ko mabiyansa. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya ma wa cikin sahabbansa akwai Saidina Usman, sai ya ce Saidina Usman ya yi lidin, ya jagoranci waɗansu sahabbai saboda an takura su a cikin Maka, ya tafi da su wato ƙasan Habasha. Sarkin nan mai adalci ne kuma mutumin kirki ne, wato mutumin kuma akwai tsoron Allah tattare da shi, kuma mutumin wato bawan Allah ne. Duk da shi baya bin addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma yana bin addinin Isa ɗan na Maryamu. Amma kun ji mutumin yana da adalci. Manzon Allah ya mishi good recommendation, manzon Allah ya yabi wannan sarki Sayyidina Uthman, ya ɗiba tawaga aka tafi, ya tafi da wannan tawaga North Africa. North Africa shine Habasha. Ya kai su sai Najashi, a sunan sarkin ana kiran shi Najashi. A Sayyidina Uthman ya zauna, aka turo wato a cikin wani daga cikin Ƙurayshawa a kan ya ba da su cewa a mai da su Maka domin su koma su ci gaba da azabtar da su. Daga nan sai suka ce ai mutanen Makka suka turo wani ya zo ya ce ma mutanen Habashan, ya gaya ma sarkin Habashan, ai ba sa son addininka, ka ba su mafaka a cikin Habasha, ka yarda da su, ka ba su wurin zama, kana zaune da su, kai ma addininka ba su bari ba, domin suna zagin addininmu na bautan gumaka wanda muka tarar da iyaye da kakanu. Sarkin very intelligent, yana da fasaha, yana da basira, kamar yadda manzon Allah ya yabe shi. To haka ake son kowane sarki ya zama mutumin kirki, ko naka ko ba naka ba, babu tribalism. Haka ake karantar da mu dalilin kawo wannan tarihi. Saboda haka wannan sarki sai yana da wayo, sai ya ce to ko musulmai an ce kuna zagin addinin wannan Isa ɗan na Maryamu. Sai sahabban suka ce a ai mu addininmu ya fi kusa da addinin Isa ɗan na Maryamu, saboda haka mu muna son a Isa ɗan na Maryamu, kuma muna son na Maryamu. A addinin musulunci ma ba a zagin Isa ɗan na Maryamu ko kuma a zagi na Maryamu. A addinin musulunci duk wanda ya zagi na Maryamu sai an kama shi an yanka shi a dokan addinin musulunci. Haka nan wanda bai yarda da Annabi Isa ba, musuluncinsa bai zama cikakken musulmi ba a dokan addinin musulunci. Sai ya karanta masa wannan sura. Wannan sura da ya karanta masa, Najashi Ya ji sai ya ce to ai addinin mu ya fi kusa da ku, don haka ku zauna a cikin wannan gari, duk abin da kuke so ku yi. Saboda haka sai ya gaya ma wato mutanen Makka, ya ce ku koma, ba zan ba ku waɗannan ba, ai ba su addinin mu ma ya fi kusa da su. To haka ake so. Shine wannan sai ya karanta masa wannan sura daidai daga wannan wuri. Menene waskur?
واذكر في الكتاب مريم.
Ka ambata musu wato kisan wato Maryam yar Imrana.
إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Wane ne Maryam? In ba ku tarihin ko na wuce? Nana Maryamu wato ana kiranta wato Maryam bintu Imrana, bintu Imrana binu Bashik. An ce akwai mutane wato takwas tsakaninsu da Sulaimana ɗan Dauda. Shi Imranan wato babban malami ne daga cikin malamin Bani Isra'ila, kuma mutumin kirki ne, kuma su Annabi Zakariya duk yana tare da su, ya yi zamani tare da su, kuma wato malami ne babba. Kafin a bama Annabi Zakariya annabta duk suna tare da shi wato Imrana. Imranan wato an ce malami ne ƙwarai da gaske. An ambace shi, shi Imrana an ambace shi a cikin Alkur'ani wurare uku. A ambace shi a cikin Alkur'ani wurare uku. Na farko an ambace shi a Ali Imrana aya na 30 wato da 3. Na biyu an ambace shi har yanzu dai a cikin Ali Imrana aya na 35. Na uku.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Allah sarki. Me aka yi masa?
فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Ehe. To wannan shine wanda aka ambace shi a cikin Ali Imrana. A Suratu Tahrimi, na san kowa ya sani, a faɗa ko a yi shiru?
ومريم ابنة عمران التي حسنت فرجها.
Ayya.
فنفخنا فيه من روحنا.
Wa sadaqat.
وصدقت بكلمات ربها وكتبه.
Ehe.
وكانت من القانتين.
To wannan shine Imrana. Kun ji inda aka ambace shi wurare uku a cikin Alkur'ani, cikin surori 114, basmala 113, sura makiya guda 90 da sura madani guda 24. To a wannan wuraren aka ambaci wato a shi Imrana. To Imrana an ce tsakaninsa da Annabi Sulaimana akwai mutum takwas tsakaninsa da su. Sai tarihin wato shi wato sai tarihin nasaban mahaifiyar Nana Maryamu. Ana kiranta sunanta Nana, sunan mahaifiyar Nana Maryamu, tunda mun ji na sunan babanta ko Imrana. To yanzu sauran nasaban mahaifiyarta ana kiranta Hannatu bintu Fanquza, Hannatu bintu Fanquza. Amma malamai wajen tattaunawa da suka yi, kamar Imamu Tabari, malamin tafsiri ne, babban malami, yana daga cikin kuddama bayan yaƙin duniya na biyu, an sa su su ne manyan masu tafsiri na duniya. Littafinsa na tafsiri, lokacin da Morocco suka fara bugawa, an ce sun buga bugun farko, a duk da irin rubutu ne kun ga irin na wancan zamani, mujalladi sanda ya kai 80 volume, wato mujalladi guda 80 haka suka buga. Amma ci gaban zamani ana tsoke shi, ana tsoke shi har ya ragu. To Imamu Tabari ya ce a'a, ga yadda nasaban mahaifiyarta yake. Ya ce Hannatu bintu Masan binu Lawi binu Malik. Ya ce Ɗabari ya ce ko a ce Maliki ko kuma a ce Maliki binu wato Harun Ibnu Abir Ibnu Malik. Ya ce ko a ce Maliki ko Malik, duka wannan in an faɗa ya ce daidai ne a cikin ruwayarsa. Ya ce kuma wato tana daga cikin wato Hannatun tana daga cikin wato jikokin wato Yahuza, Yahuza ɗan Annabi Yaquba. Wane ne Annabi Yaquba a cikin Alkur'ani, Alaramma?
ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب.
Ai Annabi Ibrahim ya ma ‘ya'yansa wato wasiya. Shine Annabi Yaquba, yana daga cikin jikan Annabi Ibrahim, domin Annabi Ishaqa shi haifi Annabi Yaquba, Annabi Ishaqa shi haifi Annabi Yaquba. To Annabi Ibrahim ya yi wasiya ma ‘ya'yansa, me ya ce?
يا بني.
Wato ya ku ‘ya'yana.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين.
Haƙiƙa Ubangiji ya zaɓe ku a cikin wannan addini.
فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Kadda ku mutu fa sai kuna mai masu miƙa wuya, wato ku musulmai ne.
إذ كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت.
To wannan shine Annabi Yaquba lokacin da ake musu wannan waswasi, ake musu wato wannan wasiya din. Sannan kuma Annabi Yaquban ma ya taba tara 'ya'yansa, ya ce ma 'ya'yansa, yanzu idan na bar duniya in ba na nan me za ku bautawa? Yanzu in taba tara 'ya'yanki ko ka taba tara ɗanka, 'ya'yanka, idan ka mutu me za su yi?
إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي.
Ya gaya ma 'ya'yansa yana ce musu in na bar duniya me za ku bautawa? To wannan shine Annabi Yaquba. Malamai suka ce wannan shine Annabi Yaquba. To shi Imrana ɗin nan da aka yi magana, ai Annabi Musa ana kiran sunan baban shi Imrana, sannan kuma ita kuma Nana Maryamu ana kiranta sunan babanta Maryam, abun nan Imrana. To yaya Imrana guda biyu suka zo? Wane ne baban Nana Maryamu, kuma wane ne baban Annabi Musa, tunda duka sunansu Imrana ne? Malamai suka ce a'a, wato shi Annabi Musa baban shi ya fara zuwa, kuma tsakanin baban Annabi Musa Imrana da baban Hannatu wato akwai tazaran shekara 1800. Kaga akwai shekaru masu yawa tsakanin baban Annabi Musa da baban wato Nana Maryamu, akwai tazara mai yawa. Ina fata an gane. Ga nasaban Annabi Musa, an ce Musa Ibnu Imrana, Musa Ibnu Imrana, Ibnu Kahat, Ibnu Azar, Ibnu Lawi, Ibnu Yaquba, Ibnu Ishaq, Ibnu Ibrahim Khalilullah. Wannan shine nasaban Annabi Musa. To kaga kenan Annabi Musa baban shi shi ma sunan shi Imrana ne. Na a wannan waje wajen rabuwa. To sai magana na ƙarshe ko kuma magana na ukun ƙarshe, aka ce ita na Maryamu ɗin nan a wani wuri ne wato aka haife ta. An ce Nana Maryamu an haife ta wato a Sham, ƙasan wato Kudus aka haife ta. Wannan wuraren duka a wurin suka yi rayuwa. Sai dai ya kamata mu faɗaɗa muku, in an ce Sham wato Falasɗin ɗin da Kudus, wato kaman kawai wannan sai a ce wannan anguwa kaza ne, wannan anguwa kaza ne, kurkusa ne, duk suna nan. Ina fata an gane. Jiya na ɗan taɓa muku bayani kaɗan, amma in mun je can gaba in muka zo za mu muku magana yadda map ɗin yake, ku ji shi insha Allahu. Sai suka ce ana kiran wato ana wurin wato Baitul Laham, suna wurin ana kiran shi Baitul Laham. Baitul Laham nan ana ganin wurin ne ma still kuma aka sake aihuwar annabi wato Annabi Isa. Baitul Laham sunan anguwan ana kiran shi Nasira, kuma yana cikin wato yankin Falasɗin, amma wato kilomita 10 ne tsakanin shi da masallacin Kudus, wato kilomita 10 ne da masallacin Kudus. Malamai suka ce an ce Nana Maryamu ta fara haila da tana da shekara 13 ta fara haila, wato ta fara haila. Idan mace ta fara haila a dokar musulunci, idan kana da ya mace, uwa wajibi ne ta kula ta sama yar ɗin wato farin wando ta dinga bacci da shi, wato madadin sleeping dress ɗinta wato farin wando ake saka mata. Da ta fara haila za a gani zai stain a jiki, wannan a tarbiyya. Sannan namiji kuma aka ce to a sa shi ya dinga saka bakin wando, shi kuma daga in yayi mafarki za a ga alamar stain ɗin shi a jikin bakin wando. Haka dai malaman tarbiyya suka yi ƙoƙari domin dai su fargar da mutum, wato kada a bar ya bata iya wankan janaba ba, bata iya wankan haila ba. Haramun ne a addinin musulunci mutum ya dinga sallah baya wankan janaba. Shi yasa a addinin musulunci ana wankan juma'a, ana wankan idi. In mutum ya sa harami, wato in ya ɗau harami zai yi wanka, sannan ya shiga musulunci zai yi wanka, in ya mafarki zai yi wanka, in ta gama period za ta yi wanka, in ta gama jinin biki za ta yi wanka, in aka sake ta za ta yi wanka na adadin wato kwanakin da ta gama wato jinin hailanta, jini uku, kamar yadda Alkur'ani ya faɗi. To na Maryamu wato ta yi fara haila tana da shekara 13. Duk da malamai sun yi magana idan mace tana cin abinci tana balaga da wuri, amma idan ba ta cin abinci tana wahala, balaganta yana ɗan yin nisa. Duk da dai wannan al'ada ce wato ta mutane ko kuma yadda mutane suka saba, tunda wata mace ba ta haila sai dai a farcenta.
Kwata-kwata ita ba ta haila, farcenta ne za ku ga ya jajaye. Sannan akwai matan da ba ta haila, sai dai kaga idonta ya yi jajaye. Akwai matan da ba ta haila, sai dai ta ga tana haɓo. Sannan amma matan duniya sun fi yawa wanda suke haila da bleeding wanda suke yi sun fi yawa, amma waɗannan ana samu kaɗan-kaɗan, in ji malaman fuƙa'au. Ina fata an gane. Sannan idan aka samu mata maza, wato tana da farji irin namiji, tana da farji irin na mace, kuma kowanne yana yi a ciki, malamai suka ce sai a duba wanne ne ya fi ƙarfi, wanda ya fi ƙarfi, ko kuma a zaɓi wanda aka ga tafirin jayi. Idan tana da nono raɓe-raɓe hakan nan, to sai a mai da ita na mace. Idan kuma a'a kaza ne, suka ce dai sun yi bayani, duk da likitoci saboda technology yanzu suna iya yankewa a yi operation a rage a canza. Duk da na ga wani mutum yana yawo a cikin media, wannan mutumi yana yin shigan ɗan daudu, wato an je an masa irin gaba irin na mace da irin sura irin na mace, yana kwalliya. Har idan ka ga yana kwalliya ma fiye da mace, ya fi mace ma kwalliya, macen gaskiya. Saboda haka ana son mata ta yi ma mijinta falli da farfasa, ta zo gaban mijinta ta yi trekking, ta yi falli. Bayan tana falli tana farfasa, kuma tana magana da yanga tana yi, ba kuma tana da don reni ba ta rena shi, a tana magana respect, tana magana, ta shirya masa abinci, ta masa kalami masu daɗi, yana cin abinci yana jin daɗi. Wa ya ga muku in mai gida mata ta ɓata mai gida rai yana cin abincin yana jin daɗi? Babu wanda yake cin abinci yana cikin baƙin ciki, komin daɗin abincin ba zai yi farin ciki ba. Don haka ake so da Ramadana ki tunda kina cikin wato aiki na ibada, to ki sanya mijinki ko yaushe, karki yadda kowane azumin da zai ɗauka, ki sa shi dariya da safe, ki sa shi dariya da wato da dare kafin in bayan ya sha ruwa, ki samu radan umra kafin ya yi sahur. Idan kuma ya gama sahur, lokacin da zai yi buɗe baki, ki yi sa shi ya yi dariya, ki samu lada. Duk wanda ta yi a cikin ɗaliban nan tana da kyautan 100,000 har Ramadana ya ƙare, ta dinga sa mijinta dariya. A kuna mamaki? Wanda ta sa mai gidanta da safe ya yi dariya, ya yi dariya, ta samu ladan umra. Da dare mangariba ta sa shi ya yi dariya, ya yi farin ciki. To in Ramadana ya ƙare, tsakaninta da Allah in ta faɗa, za mu ba ta special gift. Akwai gift, akwai kyauta da za mu bayar a matsayin ku na ɗalibai na wannan makaranta da muke karatu. Sai malamai suka ce Nana Maryamu wato ta fara haila tana da shekara 13. Da ta fara haila, ta yi hailan farko, haila na biyu shine sai ta tafi. Wato su Yahud su suna da kyaman haila. A ka'idan Yahud su ba sa son mata idan tana haila, ba za a ci abincinta ba, ba za a sha juice ɗinta ba, ko mixed fruit da ta haɗa, wato ko abinci da ta shirya, kuma ba a shiga ɗakinta. Su Yahudu suna da kyaman wannan. Amma zuwan addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ai ba laifi ba ne idan mata tana haila, ba laifi ba ne a je a shiga ɗakinta, ba laifi ba ne a yi hugging ɗinta, ba laifi matan ka fa kenan. Mata, babu laifi mai gidanki idan kina haila ki yi wato ki samu Always ki saka, ki samu turare mai kashe karni ki saka, ki samu wato a wajen matse matse hamata ki shafa wani roller wanda zai zama mai kamshi. Sa'annan ki goge bakinki, kar bakinki kuma ki bari daga goro a bakinki, wake kin fara zama dattijiya duk goro bakinki. Wata kaga ta zama kwarkwar, ka aure ta bata daɗe ba aihuwa uku, ka ganta slippers daban-daban a cikin gida. Wai slippers din ta zagaya ta ɗauko slippers set ga shi na wancan ƙofa, amma sai ta fito ta ɗaya kofan sai ta sa slippers daban-daban, kuma sai ganta tana tafiya rabe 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 rabe. Wata ma ta ɗaura wando abun nan zanin yayi ass down, ko kuma ɗayan wato zanin yayi low waist, ɗaya bakin zanin ya fito ta nan, bata iya ɗauri ba. Ba kwa gani a wuraren duniya ana koyar da mata yadda za su yi attracting namiji, yadda za su yi mishi magana, yadda za su ɗauke mishi hankali? Haka ake karantarwa a wayewan ci gaban duniya. Ai wannan gyara kai su ainihin wato a gyara kai, sa'annan a yi makeup, a sa wato kwalliya mai kyau, so eye shadow, mace ta yi ma mai gidanta irin kasalon kwalliyan da miji yake so, irin kwalliyan za ta yi. A shari'ar Musulunci idan kitso wibi ne kuke cewa wibi, eh eh ku ba da sadaka an ci gaba da baku labari. Saboda haka sai na Maryamu, saboda haka sai ta je ta yi wanka, wanka ɗaya. To na biyun ne shine aka ba da labari. Ta je wankan, ta fito daga wankan, ta zo wani dutse ana kiran shi wato Sakara, min wara'i Sakara, Bayan wannan dutse, domin wara yana ɗaukan gaba ko baya, wara isakara, haka Ibnu Kasir ya ce. To ta zo wajen wannan dutsen kawai sai ga mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril sai ya zo ya ganta, fata masallalaha basharan sawiya, sai ga saurayi cikakke sai ya tsaya a gabanta. Sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari gare ka. Likitoci ko a yanzu 'yan science sun gane cewa idan mace ta gama haila, wato akwai dangerous day da take ciki. Idan miji bai ayu da mata ba, in ya kwanta da ita, in akwai ƙwayan halitta yana kwantawa da ita a cikin wannan da ta gama wankan hailan nan, lallai in ta yi tsarki ta yi wanka, sai ta yi wanka ta yi tsarki, tana wanka tana tsarki, in an kwanta da ita za ta samu ciki, suka ce. Saboda me yasa? Amma ba a kwantawa da mata, matanka duk sha'awan da kake yi, idan kana da mata ƙwaya ɗaya, kana da mata ƙwaya ɗaya, kun gane ko? To kamar idon dujjal, matanka ƙwaya ɗaya, to in kana da ita, to a doka in ka ji sha'awarta sai dai ka san yadda za ka yi ka yi kwantar da sha'awan, ko ka yi azumi, ko ka sha abun nan, ko ka yi kaza, amma dai sai ka bari ta yi gama haila, domin Allah ne ya ce ba a saduwa da mata suna haila. Fa'ata wa yas'alunaka anil mahidi.
ويسألونك عن المهيد قل هو أذى.
Suna tambayan ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gami da mata masu jinin haila.
فاعتزلوا النساء في المهيد حتى يتطهرن.
Ai jinin hailan nan kazanta ne. Fata zulun nisa'i fil mahidi, ku nisanci mata lokacin da suke cikin period, suke cikin jinin haila, kar ku kusance su bi jima'i, wato da yin jima'i, amma don ku yi hogin nasu, don su muku oyoyo, hello darling, babe, oyoyo, honey, I love you, habibi, wannan farhatan lana, wannan babu laifi a shari'ar musulunci. Ina fata an gane.
حتى يتطهرن.
Har sai sun yi tsarki, babu laifi ka mata fake kiss, babu laifi ka mata kiss, wannan babu laifi, matan ka fa nake magana.
فإذا تطهرن.
Amma idan matan wato ta yi tsarki ta gama wanka, in ji Allah.
فإذا تطهرن فأتوهن حيث ما أمركم الله.
Arama bakara ne fa. Allah ya ce fa'atu min haisu amarakumullah, ku zo ma matan ta inda muka umarce ku, wato
فإذا تطهرن.
idan sun yi tsarki sun yi wankan haila,
فأتوهن حيث أمركم الله.
ku zo ta inda Ubangiji ya umarce ku.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah yana son masu tuba, in ji Allah. Allah yana son masu tsarki, in ji Allah.
نساؤكم حرث لكم.
Ai matanku gonakinku ne, in ji Allah.
فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Ku zo ma matanku ta inda kuke so, in ji Allah.
وقدموا لأنفسكم.
Amma in za ku kwanta da su bi jima'in, wato ku yi addu'a, ku nemi tsari da shaidan, domin kar ku yi wato wajen yin sunna da iyalanku, wato iblis shaidanu sai zo su yi tarayya da ku, sai ku haifi yaro, yaro sai ka ga ya addabi mutanen anguwa, ya addabi anguwa, ya addabi gari, ya addabi gari da mugun hali. Irin waɗannan yara in ba a addu'a shine ko an musu wa'azi, wa'azi baya shiga kunnen su, saboda an yi tarayya lokacin kwanciya iyali wato da iblisai. Saboda haka Nana Maryamu sai ta mala'ika Jibril sai zo ya tsaya kusa da ita. Yana tsayawa kusa da ita sai ta ce a'udhu billahi, ta saka kaya, a'udhu billahi minka, ina neman tsari gare ka. To su an ce Nana Maryamu a wannan wurin sakara gefen, an ce gefen annabi Zakariya ai kafinta ne. Annabawa guda huɗu an ce su kafinta ne. Akwai annabi Zakariya kafinta ne, annabi Nuhu kafinta ne, annabi Yaya sana'an babansa shi ma kafinta ne. A saboda haka sai annabi Zakariya ya mata ɗaki a waje, saboda in ta gama haila sai ta je ta shiga masallaci, a cikin masallaci take. Amma idan tana haila tana wajen masallaci. Kun ga Yahudu akwai kyaman haila, kamar yadda na muku magana, ba sa cin abincinsu, ba sa shan abin shan su. To shine sai ita na Maryamu ta saka kaya a jikinta, ta gama wanka, ta saka kaya, kawai sai ga mala'ika Jibrilu kyakkyawa a sura sai ya tsaya a gabanta. Yana tsayawa a gabanta ta ce ina neman tsari gare ka. Za mu tsaya Allah rama. Sai ta ce ina neman tsari gare ka. Sai ya ce mata a kina neman tsari gare ni? Ƙala sai ta ce masa a'udhu billahi minka, ina neman tsari gare ka da ka tsaya a gabana. Ko za ka gaya musu a cikin Alƙur'ani?
قالت إني أعوذ بالرحمن منك.
Sai ta ce masa ina neman tsari gare ka
إن كنت تقيا.
in ka kasance mai tsoron Allah ne.
قال إنما أنا رسول ربك.
Aini jakada ne na Ubangiji, Ubangiji ne ya aiko ni na zo wurinki.
لأهب لك غلاما زكيا.
Zakiya.
Don Ubangiji ya baki ɗa zakiyan, tsarkakakken ɗa, kalisatan, wato ɗa mai kyau, abin da Ubangiji ya umarce ni. Me?
قالت.
Sai ta ce,
أنى يكون لي غلام.
Yaya ɗa zai kasance gare ni?
ولم يمسسني بشر.
Ba wani wanda ya taɓa tafan jikina.
ولم أك بغيا.
Bitar wajen, wato da aure, walam aku bagiya, kuma ni ba mazinaciya ba ne.
قالت.
Sai
قال كذلك.
Sai ya ce shi Jibril ɗin, wato sai ya ce haka nan dai Ubangijinki ya ce.
قال ربك هو علي هين.
Ai wannan abu mai sauƙi ne, in ji Allah, wato ya samar da yaro min gairi abin, wato ba tare da kin yi aure ba, ba tare da wato ainihin kina da miji ba, Ubangiji ya samar da yaro, wannan abu mai sauƙi ne.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Minna. Walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Ubangiji ya haka ne dan ya zama lesson, ya zama darasi a bayan, wato akan mutanen duniya gaba ɗaya, kuma ya zama abun koyi, ku gani lalle Ubangiji ikon kudurarsa. Ai Ubangiji madaukakin sarki ya halicci Annabi Adamu da nisan zango. To yanzu shine aka zo da labarin kusa da al'ummar manzon Allah domin ku ji tarihin da kyau, kada ya baku mamaki. To sai na Maryamu kawai, mala'ika Jibrilu suna wannan canjin maganan, sai mala'ika sai ya mata haka kawai, sai ya hura a wuyan riganta. Famalatu, wato sai ta ɗauki wannan ciki, in ji malaman tarihi. Ta ɗauki wannan ciki, da tana ɗaukan wannan ciki kawai sai ta ji nauyin ciki a jikinta. Fantabazat, wato sai ta tafi wuri mai nisa. To a nan malaman tarihi sun yi maganganu da yawa. Malaman tafsiri sun ce matan nan lokacin da ta ɗauki wannan ciki, akwai wato Ibn Wahab, malamin tafsiri ne, ya ce ta ɗauki ciki ne wata 9 kamar yadda kowa yake ɗaukawa. Da ta ɗauki cikin kamar yadda kowa yake ɗaukawa, tunda tana sa hijabi sai tana ɓoye cikin nan, babu wanda yake ganin cikin. Ran nan sai wani ɗan uwanta ana kiran shi Yusuf. Wannan Yusuf ɗin, wato Yusuf ɗin sai ya zo. Wannan Yusuf da ya zo wajenta sai ya ga alaman kamar tana da ciki, sai ya mata tambaya. Tambayoyi guda uku ya tambaye ta. Tambayin farko ya ce, shin yaya za a yi ba a shuka bishiya ba bishiya ya aihu? Tambaya na biyu sai ya ce mata, yaya za a yi kaza ya aihu, wato ya yi ƙoyi ba tare da kaza ba? Ya za a samu ƙoyi ba tare da kaza ba? Tambaya na huɗu, na uku sai ya ce mata, to yaya za a yi mace wato ta aihu ba tare da ta aihu tana da yaro ba tare da miji ba? Kun ji tambayoyi guda uku. Sai na Maryamu sai ta bashi amsa, ta ce eh, wanda ya samar, tambayan farko da kace ya za a shuka bishiya, wato bishiya ya 'ya'ya, kafin ya 'ya'ya ka ce an shuka bishiya, yaya bishiya zai aihu ba tare da an shuka shi ba? To waye shuka kafin bishiya ya yi 'ya'yan? Wanda ya shuka bishiya kafin ya yi 'ya'yan shine yake samar da bishiya ya yi 'ya'ya. Amsa ɗaya kenan. Ya ce, ta ce amsa na biyu, wanda ya samar da kazan da ta yi ƙoyin kafin, kazan da ya samar da ita kafin ta yi ƙoyin, to shine ya samar da kazan ba tare da ma sai an yi, ai sai an samu kazan kafin ta yi barbara, kafin ta yi ƙoyi ko? Saboda haka sai ta bashi wannan amsa. Tambaya na ƙarshe sai ta ce, a wanda ya samar da Annabi Adamu babu uwa babu uba, wanda ya samar da shi shine yake da iko ya samu. Ai can an samu babu uwa babu uba, nan kuma an samu don babu uba, ai wannan a wajen Allah mai sauƙi ne. Sai ya shiru bai ƙara magana ba sai tafi. In ji Sheikh Wahab ya ce to shi a wannan tambayin shi da ya faɗa. Wasu malaman tafsiri kuma, Abdullahi dan Abbas ya ce a'a, ai Nana Maryamu taku 9 ta yi daga inda mala'ika ya hura mata rai, ya hura ya yi busa ɗin, taku ɗaya wata ɗaya, taku biyu wata biyu, taku uku wata uku, taku huɗu wata huɗu, taku biyar wata biyar, har shida, har bakwai, har takwas. Duk taku da ta yi tana yin tara, immediately tana taku 9 kawai shikenan sai naƙuda ya zo mata. To malamai sun yi maganganu da yawa a wannan waje, domin kada in bata lokaci ko in ci gaba da bayanin. Kuna rubutawa? Saboda haka sai an ce shi na Maryamu, to takun da ta yi na taran shikenan fajahul maqabu, wato sai naƙuda ya zo mata, yana zuwa mata shikenan sai na Maryamu kawai shikenan da ɗaukan cikin da haihuwan, in ji waɗansu malaman tafsiri suka ce kawai a 1 hour, sa'a ɗaya shine muka fasara shi 1 hour, da ɗaukan cikin da haihuwan duka 1 hour ne.
Kun ji abin da Nana Maryamu ita ta yi, haka waɗansu malamai suka ce. Wasu kuma malamai suka ce a'a, a'a, ita Nana Maryamu dai da ɗaukan cikin ɗin tunda tana nan a wajen sun yi maganganu da yawa, amma Nana Maryamu sai ta haihu. Tana haihuwa to abun sai ya dame ta. Yanzu ta haihu sai ta yi magana, ta ce kai tona da na sani da na mutu. Saboda haka sai ɗan ya ce a'a, zan yi magana in kin je mutane duk waɗansu masu yin magana, ka san mutane da magana, in za su yi magana ki nuna ni kawai, in ki nuna ni ki bar ni, zan yi magana. Saboda haka malamai sai suka tattauna a wannan waje. Kace wai me?
قال كذلك كان ربك هو علي هين.
A wannan ai mai sauƙi, kamar yadda kika ce ba za ki wato ba za ki aihu ba, ba tare da miji ba, ba tare da aure ba, kuma ba wani ya taba taba jikinki ba, to wannan a wajen Allah mai sauƙi ne.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا.
Ubangiji ya yi haka ne don ya zama rahama, kuma don ya zama darasi ga mutane, kuma don ya zama rahama wato minna daga gare ki.
وكان أمرا مقضيا.
Wannan al'amari ne wanda Ubangiji ya hukunta, in ji Allah.
فحملته فانتبذت به
Sai yana na Maryam wato sai ta ɗauki wannan ciki, sai ta nausa da wannan ciki ɗin.
مكانا قصيا.
Makanan kasiya, wato wuri mai nisa, sai ta koma ta bar wannan wajen inda wannan wato ta matsa daga inda wannan Jibril ya mata busa. Jibril ya riga ya ɓace ma, shi kan ya tafi. Ashe Jibril nan ta gane shi, za ku ga inda za ta sake gane shi na biyu. Sai me?
فأجاء المخاض إلى جذع النخلة.
Wato sai naƙuda ya zo mata wato a ƙarƙashin, wato a gindin wani kututturen itacen dabino.
قالت يا ليتني مت قبل هذا.
Sai ta ce kai tona da na mutu wallahi gabanin a ce wannan ina da wannan ciki, gashi na ɗauka hanyar Allah. Domin mai yin aikin Allah in dai yana yi da imani ba zai so ya jama mutanen garinsa kunya ba, ko ba zai so ya jama mutanen gidansa kunya ba, sannan kuma ba zai so ya jama followers ɗin shi, mabiyansa, abun kunya ba. Shi yasa manzon Allah na daga cikin addu'a, in za ka yi addu'a ka ce Allah ka kare ni daga dariyar maƙiyi. Maƙiyi Allah Allah yake ka yi abin da za ka samu kuskure, ya je ya dinga dariya yana bazawa, ba mun gaya muku ba, ba kaza ba. To sai ta ce mitu qabla hadha.
قالت يا ليتني مت قبل هذا
Sai ta ce kai tona da na mutu gabanin a ce ina da wannan ciki.
وكنت نسيا منسيا.
Wa kuntum nasiyan mansiya, in zama abun mantuwa, abun mancewa.
فناداها من تحتها ألا تحزني.
To malamai a nan ma sun wasa ƙwaƙwalwa, wasu sun ce Jibril ne ya yi mata wannan magana, wasu kuma sun ce a'a, Isa ɗan na Maryamu ne. Ba don na riga na taɓa yin kaset ɗin, ba sai na maimaita da yawa ba, shine nake wucewa kuka ga nake yi, amma kuna so a yi bayani ne ko a wuce? To sai an ce fanada min tatiya, wato sai aka kiraye ta ta ƙarƙashinta. Kun gane ko? An ce tana ƙasan dutsen, shi Jibril wato yana saman dutsen. Fanada min tatiya, kun gane ko? Idan haka ne to ita tana ƙasan dutse, shi Jibril yana sama, to Isa ɗan na Maryamu kenan shi ya kiraye ta. Idan kuma a'a, shi Jibril ɗin yana ƙasa, ita kuma tana sama, kun gane ko? Shi Jibril ɗin ne ya kira ta. Ina fata an gane. Amma bai yiwa a ce malamai suka ce Isa ɗan na Maryamu ne shine ya kira ta, zance mafi inganci. Ina fata an gane. Saboda haka fanada hamin tatiya.
فناداها من تحتها ألا تحزني.
Ya ce sai aka kiraye ta, sai aka ce da ita fanada hamin tatiya, wato cewa Allah ta hazani, kada ki yi bakin ciki.
قد جعل ربك تحتك سريا.
Hakika Ubangiji ya sanya wato ruwa mai gudana a ƙarƙashin ki.
وهزي إليك بجذع النخلة.
Ai idan mace tana aihuwa tana naƙuda ana so ta sunkuya ne, ko ba haka ba ne? Ba a so ta matsa kafanta kamar yadda waɗanda suka karanta midwifery suka gaya mana, ko ba haka ba ne? Ba a so ta kuma wato ta zauna, ana so ta yi durƙuso ne. To saboda haka ashe lokacin da za ta haihu ta riƙe itacen dabino, itacen dabino take, in ji malaman tarihi, aka sa wannan itacen dabino ya rayu, tsohon dabino ne, macaccen dabino ya rayu, aka ɗaga itacen dabino ya yi fure, ya yi wato lubiya, wato ‘ya'ya nunannu. Saboda haka nan da nan ‘ya'yan dabino wato kawai sai Allah ya ce mata wa huzzi,
وهزي إليك بجذع النخلة
ki girgiza wannan itacen dabino nan, ‘ya'yan dabino za su zubo abinci wato daga gare ki.
تساقط عليك رطبا جنيا.
Wato za su zubo daga cikin lubiya, wato daga cikin 'ya'yan wato dabino, wato abin nan, wato totuwan dabino a kununannu za su faɗo. Idan.
Suka faɗo, ki ɗauki wannan 'ya'yan dabino. Malamai suka ce an je Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya aihu, in kun duba fiqh sunna, idan an aifa maka yaro jariri ko yarinya jariri, lokacin da zaka yi mata kuduba, idan akwai abun suna, idan namiji ne ana yanka rago biyu, idan na mace ne ko rago tinkiya ɗaya ka yanka, wannan babu laifi. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a namiji ɗaya ana yanka raguna biyu. In miji kuma yana da wadata, kare wata rana ko mata biyu ko uku ko huɗu, wannan ranar da mijin yana da wadata, ko ya samu wani bonanza, ko an masa wani kyauta a gwamnati, ko ya samu wani arrears din shi ya ɗiba, to lokacin yana da kuɗi zai iya saya miki rago biyu. Ran da ɗayan kuma ta haihu, lokacin waje ya yi mashi kunci, an jarrabe shi babu kuɗi, sai ita ba a yanka mata rago biyu ba, ta ce za ta yi fushi. Ba a yi. Ko yaro ya girma zai iya yanka ragunansa. Ina fata an gane. In ba a yanka ma yaro rago ba a rana ta sati ta ɗaya, sati ta biyu, sati ta uku, to sati ta huɗu la yukallifu Allahu nafsan. In lokacin da mai gida ya samu yana iya yankawa. In bai samu ba, idan yaron ya girma zai iya ce ma yaron, babanka ni babanka na haife ka, amma ban samu na yanka maka rago ba, ka yanka rago. Wannan babu laifi. Ana so kuma ama yaro aski. Wannan aski sunna ne, a misi aski gashin sai a kwatanta shi gwargwadon nauyin gashin. Malamai suka ce kin aski gashin, in ji malaman tarihi sun kakale kakale sun gano shine yake haifar da wani irin ciwon kai, wanda ciwon kai yake dadewa. O dai wannan dai malaman tarihi da haka suka riƙa yin maganganu akan gami da wannan maganan aihuwa. In an haifi yaro, a ɗauki dabino a tauna dabino, ruwan dabino a ɗan ɗiga ma yaron a baki, tikan dabino a shafa mishi a dasori, yaron zai tsufa wato da haƙori, ba zai haƙori shi ba zai ruɓe ba. Ina fata an gane. Saboda haka suka ce kuma wato sai a ambaci sunan yaron a mishi kutuba, a ambaci sunan, a ce sunan ka wani kaza ne, in an mishi shikenan. To in mun zo karatu a can gaba, abin da za mu samu, idan haifi yaro bai yi kuka ba, yaya za a mishi? Idan an haifi yaro ko ya yi kuka, shin za a mishi jana'iza kamar yadda ake ma sauran jana'iza? To wannan in mun zo wuri za mu faɗaɗa. Amma sai ka ce menene a nan?
Fakuli wa sharabi wa karri aina.
Wato ki ci daga wannan itacen dabino, wa sharabi, kuma ki sha daga cikin wannan ruwa, faƙair ne aina, sannan kuma ki dube ni. Idan mace ta haihu tana labor room, in ta haihu ko theater room an mata CS, to bayan hankalinta ya dawo za ta iya cewa a kawo mata yaro. In an kawo mata yaro sai hankalinta ya kwanta. Faƙurli, wato sai ki faƙar ne aina.
Fakuli wa sharabi wa karri aina.
Ana so idan mata ta aihu, ana so a haɗa mata tea, a haɗa mata cowtail, a haɗa mata wato chicken kaza kenan, ko naman beef ta yi amfani da shi, ko kuma awa cowtail ta yi amfani da shi, a haɗa mata Ovaltine, Peak powder, Peak milk, Peak powder, Bournvita, a haɗa mata irin abubuwan da za ta sha wanda zai bata vitamin K, vitamin C, vitamin D, wanda za ta zama tana da ƙarfi, tana da kuzari. Amma mata ta aihu ka dinga haɗa ta da ɗumame, wannan baka kyauta ba. Mata ta aihu a dinga haɗa ta da gabza, wannan baka kyauta ba. Mata ta haihu ka dinga haɗa ta da ta bulungiya, wato kuka bulunkiya, ka ce mu haka muka gada. Wato don wani don muguntar zama, idan ya ga dama baya so ya yi shopping, baya so ya yi shopping, sai ka ji ya ce a ainihin miyan kuka ta fi min daɗi. Wayo yake yi, wai miyan kuka ta fi min daɗi, a min miyan kuka da wake. Kaji baya so ya saya mata nama, sai ya mata nama pepper soup, a mata ragadada pepper soup, a mata kar ka taba kar ka tashi, a mata akwai yar tukunya sunanta, a yi mata a haɗa ta dinga ci, in jollof rice, in white rice, in a'a in ma wato abun nan vegetable, abun da za ta dinga amfani da shi, ta dinga amfani da shi, tana shan ruwan ɗumi. Ba wai haka kawai zaka je mata ta aihu daga kai sai miyan kuka sai tuwon gabza, a je a dinga dukanta da itacen zaiti da ruwan zafi, ana dukanta cikin ta baki, ta koɗe, ta rame, ta bushe, ta kongame, ta zama kwarkwar. Ba haka ake so ba a addinin musulunci. Ana so ta zama wato kai ta aihu rana ta bakwai ma in ta fito ranar suna tabarkalla, sai ka ganta kamar sabuwar amarya, tana nan kyakkyawa a addinin musulunci. Malamai sun ce idan mata ta haihu in jinin biki ya ɗauke, babu laifi, miji zai iya kwanciya da ita, amma dai ka barta saboda ta samu treating, ta samu ƙarfin jiki. Wannan shari'ar musulunci haka yake so, domin addinin musulunci yana amfani da lafiya. To Allah ramma, ci gaba da labari.
Fakuli wa sharabi wa karri aina.
Ai mun ji shi, Allah ramma.
Fa imma tarayinna min albashari ahadan.
In ma idan wani ya yi miki magana daga cikin mutane, me zaki ce da shi?
فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Faƙuli, ki ce inni nadartu lirrahmani sawman, ni an umurce ni, wato ni na yi azumi na bakance na kin yin magana. Su azumin na na Maryamu wanda ta yi a wannan waje, za ta ci za ta sha, amma azumi ne na kin yin magana. Ina fata an gane. Annabi Adamu shine ya fara azumi a duniya. Azuminsa, sunan azuminsa ana kiran sunan azumin siyamu tauba, sunan azumin Annabi Adamu. A shekara wato yana yin azumi 36, wato uku, wato 15, 13, 14, 15 a kowane wata, 13, 14, 15 a kowane wata. Azumin Annabi Nuhu ana kiran sunan azumin kamar da ake ce ma na Ramadana. Azumin Annabi Nuhu shi kuma sunan azuminsa ana kiran shi siyamu shukuri, azumin wato godiya. Shi ma yana yin 36 ne a kowane shekara, yana yin wato 13, 14, 15. Shine da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ana kiran shi wato siyamul bit, kun gane ko? Su kuma suna kiran shi siyamun nur, wato lokacinsu. Wannan shine Annabi sallam yake wannan azumi guda uku. Akwai Monday, akwai Alhamis, wannan shari'a musulunci. Akwai azumin Annabi Dauda. Annabi Dauda da ya zo yana yin azumi 180 ne da biyu in ban manta ba a kowane shekara, domin shi in yi yau gobe sai ya huta, in yi jibi sai ya huta. Azumin Annabi Dauda baya hutawa, a kowane wata yana yin azumi 15 ne, ga wata mai yin 30 kenan. Idan kuma mai wata 29 ne yana yin 15 dai, wato sai ya huta. Haka nan kowane wata yana cikin azumi. An ce da aka tashi halittar aka nuna ma Annabi Adamu da aka sauko da shi daga aljanna, sai aka ce to ga zuriyan da zaka haifa. Sai ya ga Annabi Dauda da crown a kan shi, sai ce wane ne wannan gold take walƙiya a kansa na sarauta take walƙiya a kansa? Sai aka ce jikanka ne, cikin ƴaƴan da zaka zuri'anka ne, shine Annabi Dauda, saboda yawan yin azumin sa shine wannan, shine Annabi Dauda. Yace to sai Allah ya ce ma Annabi Adamu, cikin wannan halittanka na farko da na ƙarshe har masu kyamarar nan duk an nuna su, kowa an nuna shi. Kuma Annabi Adamu aka ce da zai zo duniya yanzu su kyamaran ku Canon, Panasonic, waɗannan su kyamara su Sony, duka waɗannan su abun nan duka zai operating nashi, duk abun da aka sarrafa zai yi shi. To an ce Annabi Adamu haka nan suke yin wannan azumi. To shine na Maryamu sai ta ce wato ini nazartu, wato ni na zama mai yin azumi.
إني نذرت للرحمن صوما.
Na yi bakance, na ɗauki alkawari wajen Ubangiji cewa ni ina cikin yin azumi, azumin kin yin magana da mutane.
فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ba zan yi magana da mutane ba a yau.
فأتت به قومها تحمله.
Sai tana ɗauke da wato Isa ɗan na Maryamu, tana rungume da shi a cikin tsumman goyo.
قالوا يا مريم
Sai 'yan tsugudidi, 'yan gulma, 'yan maganganu masu 'yan bani na iya. Saboda haka sai suka ganta, sai suka ce a ya Maryamu,
لقد جئت شيئا فريا.
hakika kin zo da abun ki, abun kunya.
يا أخت هارون.
Ku kalle su yadda suke magana, kaga yadda mai so yayi maganganu zai kos, kaga zai zare ido kuma zai dinga yin wani abu yana buɗe baki, wani kuma a can gashi ya buɗe baki ha yana kallo, wani kuma gashi nan yayi haka. Ka san wani yana kallo, baki na kallo, hanci na kallo, ido na kallo. Ina ruwan dibiri kenan, ko ba ga ba ne? Ana so in kin zauna zaki kallo, zaki kalli kwalba ko TV ko wani abu, in kin zauna ki rufe bakinki sai ki bar hancinki a buɗe. Ina fata an gane. A shari'ar musulunci an ce idan kana cikin sahun masallaci ne, idan ka yi tusa kai da kanka, fiƙihu sai suka ce to ka kama hancin ka riƙe, sai ka yi kaman ka ji warin tusa, kai ne kai muka yi tusan, sai ka fita a cikin masallaci ka je ka sake alwala. Saboda haka sai ka ce me?
يا أخت هارون.
Gashi suna magana sai suka ce ya uktu Haruna huwa rajulun sali, wato wani mutum ne mai bautan Allah, ba Haruna na dan uwan Annabi Musa ba ne. Na gaya muku tazaran Annabi Musa da Annabi Isa akwai shekara wajen 1100 kusan takwas. To saboda haka kaga ba shi ba ne. Saboda haka sai ta ce ya, sai suka ce mata
يا أخت هارون.
ya uktu Haruna, wato ya ƴan uwa Haruna wajen bautan Allah.
ما كان أبوك امرأ سوء.
Babanki ba ya zama mazinaci ba ne.
وما كانت أمك بغيا.
Babanki Imrana ba mazinaci ba ne, wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki Hannatu ba mazinaciya ba ne. Kuma yaya aka yi aka ce gashi na kin haihu? Mu mun san sai mace ta yi aure ko kuma ta yi zina, amma ba zina ba aure a ce kin haihu, to mu ba mu yadda da ke ba.
فأشارت إليه.
Sai ta yi pointing din Annabi Isa, fa asharat ilaihi, wato sai ta yi pointing Annabi Isa carab, sai Annabi Isa ya cafke.
قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Da ta nuna Annabi Isa, sai suka ce a kalu, sai suka ce kaifa nukallima fil mahdi sabiya, ya za mu yi magana da yaro yake daga cikin tsumman goyo, yana cikin toil, yana jinjiri dan yaro, yanzu ya za mu yi magana da yaron da yake cikin tsumman goyo? Kin taba ganin yaro yayi magana ne? Sai ta ce
قال إني عبد الله.
Ashe shine yayi magana. Sai Annabi Isa kawai, sai da suka tambaye ta wannan tambaya, sai Annabi Isa ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne.
آتاني الكتاب.
Ubangiji ya bani littafi.
وجعلني نبيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni annabin Allah ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Duk inda na kasance Ubangiji ya sanya ni ni mai albarka ne. Albarkan Annabi Isa da ya shafa makaho, yana shafa idon makaho, sai idon makaho ya buɗe. Albarka ne ko ba albarka ba? Annabi Isa da ya kama kuturu wanda aka haife shi da kuturta, domin yana wahalan warkarwa. Ku tambayi likitoci masu jinya, duk ciwon da aka haife ka da shi yana wahala ma likitoci suna warkarwa, amma yana wahala. To in ya shafa hannun kuturu mai ɗiwa, mai ainihin kuturu ne wai aka haska shi, ya je ya yi bara bai samu bara ba. In ba ku labari, hikaya ce. Ya je ya yi bara, ya yi bara, ya yi bara, bai samu ko sisi ba. Yana dawa, yana dawa kawai, yana cikin dawa sai aka yi abun nan, sai ya ji ana ruwa da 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 da, yana fushi dai, ruwa ya mashi shagen duka da malafa, ruwa ya jika shi. Yana zuwa sai ya ga bukkan shi kuma iska ya ɗauke bukkan. Can sai ya ji aka yi walƙiya, aka yi hadiri da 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 da, sai aka yi walƙiya walai. Kuma ga lokacin ya ji ladan na kiran sallah, ladan yana kiran sallah, sai ya ce eh, ka haska ni da kyau, ba zan yi sallan ba. Wato shi fushi da Allah yake wajen Allah ya mishi. Amma wannan hikaya ne, ba hadisi ba ne, ba aya ba ne, ina fata an gane. Saboda haka sai wato yana Annabi Isa da ya shafa hannun kuturu, sai kuturun din ya warke. Wannan albarka ne ko ba albarka ba?
إذ قال الله يا عيسى ابن مريم.
Sai Allah ya ce ambata musu mana Isa ɗan na Maryamu.
اذكر نعمتي عليك.
Ambata musu ni'iman da aka yi ma Isa ɗan na Maryamu.
وعلى والدتك.
Game da mahaifiyarsa wato na Maryamu.
إذ أيدتك بروح القدس.
Qudus. Sanda muka karfafe shi da mala'ika Jibril, wato shine mala'ika Jibril, mun karfafe shi. Annabi Isa yana tafiya ga mala'ika Jibril yana bin sa.
تكلم الناس في المهد وكهلا.
Ai yayi magana da mutane yana cikin tsumman goyo. Malamai suka ce mutane guda uku ko huɗu, mutane yara jirajirai huɗu ne wanda suka yi magana da iyayensu suna cikin tsumman goyo. In ba ku labari ko na wuce? Suka ce Annabi Isa na ciki, ɗaya kenan ko? Na biyu akwai wani wanda ake kiran shi daga Bani Isra'ila, ana kiran shi Juraidu. Mahaifiyarsa ta zo ta yi sallama tana kiran shi, shi kuma saboda bautan Allah shi ya koma bayan gari, ya je ya yi ɗaki, ya yi ɗan ɗaki hakan nan yana bautan Allah. Mahaifiyarsa ta zo ta ce Juraidu, Juraidu, shiru bai amsa ba, shi ya kabbara sallah. Gobe ma ta zo ta ce Juraidu, Juraidu, bai amsa ba, sai ta ce Allah ya haɗa ka da masifan karuwa. Kawai shikenan sai Juraidu kawai rannan yana nan, sai wata karuwa kawai sai ta zo ta yi kwalliya. In mutane suka tambaye ta ina zaki je, sai ta ce ina kuka ga na yi, sai a ce mun ga zaki gidan Juraidu. A ce ashe Juraidu nan wato ya je ya dan yi gini a bayan gari, ashe iskanci mata yake kawa, kaga wance kullum sai ta je wajen shi sai ta yi dan kwalliyanta. Saboda haka sai Juraidu, sai aka ce matan nan sai ta samu ciki, tana haihuwa. Su Bani Isra'ila kashe mutum suke yi in ka ba ma mace ciki. Saboda haka sai aka kawo wannan yaro, sai aka ce waye baki ciki? Sai ta ce ai wannan Juraidun nan ne da yake bayan gari. Sai aka ce aje a zo da shi. Mutane suka ce Juraidu, Juraidu, bai amsa ba. Suka ce ah, mahaifiyar ka mata zo ta kira ka baka amsa ba, don haka mu ma yanzu za mu rusa gidan. Suka rusa ɗakin, suka ɗauko shi a rungumi ana dukan shi da kokara, wani mai sanda, aka kawo shi gaban sarki. Sai Juraidu ya ce a'a, na san wanda masifan nan ya faru, saboda addu'an uwa ne ta min baki, amma a kira min mahaifiyata. Aka ce yaya kana cikin bala'i kana cewa kira mahaifiyarka? Yace ni dai a kira min mahaifiyata. Aka kira mahaifiyar, sai ya ce don Allah ki yafe mini. Sai ta ce ko na yafe maka ko ban yafe maka ba ma, ko na yafe maka za a kashe ka, ko ban yafe maka ba za ka yafe mini, kawai ki bar ni da sauran. Sai ta ce to na yafe maka, har ga Allah na yafe maka, kuma Allah ki ce to ki ce Allah ya fitar da ni cikin wannan masifa. Ta ce Allah na yafe maka, Allah ya fitar da kai cikin wannan masifa. Sai ce to ku kawo jaririn. Kika ce ni na ba wannan yaron ciki? Ta ce eh mana. Sai ta ɓata rai, ka san mai sharri sai ya juya kai haka. Annabi Musa ma an mashi sharri irin wannan, sai ya juya kai ya ƙi magana. Sai ta juya kai hakan nan, sai ce kai ne mana. Sai ce a kawo yaron. Aka kawo yaron, yaron yana kallon sama, sai ya sa ya yi haka da yatsotsin shi, sai daidai cibiyar yaron, sai ya danna cibiyar yaro, ya ce man abuka ya babuci, waye babanka wannan yaron? Sai yaron ya ce yar alganami, wani mai kiwon tumaki ne da awaki a can gefe, ta je shine babana.
Sai mutane suka ce waliyi ne, bawan Allah, albarka, la ilaha illallah, albarka, waliyi. Aka je aka kyara mishi gidansa, ya fi na dama gyaruwa. To wannan Juraiju kenan. Sai suka ce na uku, in karasa ko in canja? Wata mata ne tana zaune tana shayar da yaron ta dan jinjiri, tana shayar da shi, sai ga wani mutum ya ma dokinsa makeup, ya ma dokinsa a goshin dokin an saka zinari, an saka azurfa, an yi kwalliya a gwiwan dokin azurfa, zinariya, shi ma ya saka waɗansu chain masu kyau, ga zobuna, ga dogon kaya masu kyau, ya saka waɗansu abubuwa na zinari. Sai ya zo yana tafiya da dokin, yana tafiya yana falli dokin, wato tana irin tafiya irin na doki na burgewa. Sai matan sai ta ce, oh, jinjirin na riƙe a hannunta, sai ta ce Allah sa yaro na ya girma. Kamar ki ga mutum ya wuce da Land Cruiser ko Prado, irin Land Cruiser ko Lexus irin wanda take miliyan 45 ɗin nan, bakan mota ta sha tinted mai kyau, mutum ya zo ya raba kuɗi ya yi kyauta, kaga zaka ce Allah sa ɗanka ya zama haka ko? To saboda haka sai ta ce Allah sa ɗana ya zama haka. Sai jinjirin ya fitar da ya cire bakinsa akan nono, sai ya ce Allah sa kan zama haka, bana so. Ta ce a shikenan, yaro ya shiru. Aka je gaba kuma sai ga wata ana dukanta, karuwa ce, ta yi zina, ta yi sata, alalo alalo ɗaba kaka, ana ta mata wannan, ana janta, ta yi sata. Sai ta ce, in an ce ta yi sata, sai ta ce subhanallah, ta yi zina, ta ce subhanallah, tana kuka tana wannan, ana shafa mata bula, ana yawo da ita. Sai kawai matan sai ta ga yaron na shan nono, sai ta ce Allah sa yaro na kare zama irin wannan. Sai ya ce Allah sa in zama. Shine yaron sai tashi ya bayani, ya ce wancan girman kansa, mai girman kai dan wuta ne. Kun gane ko? Wannan kuma wannan matar sharri aka mata, don haka ba gaskiya ba ne. Allah ya sa in zama wanda aka mishi sharri, in an mini sharri zunubi na ake kankarewa. Muku na huɗu, ashabul ukhdud, ku ba da sadaka. Allah rama ba ni labari a cikin Alƙur'ani.
يكلم الناس في المهد وكهلا.
A ka dawo sura, yayi magana a cikin tsumman goyo wato da mutane, in ji Allah.
قال إني عبد الله.
Ya ce ni bawan Allah ne.
آتاني الكتاب.
Ubangiji ya bani littafi.
وجعلني نبيا.
Kuma Ubangiji ya sanya ni annabin Allah ne.
وجعلني مباركا أينما كنت.
Kuma Ubangiji ya sanya ni mai albarka duk inda na kasance.
وأوصاني بالصلاة.
Kuma Ubangiji ya umarce ni in yi sallah irin na Annabi Ibrahim.
والزكاة.
Kuma in ba da zakka in ina da shi.
دمت
Hayya, matuƙar in ina raye, in ji Allah. Na'am.
وبرا بوالدتي.
Kuma ya sanya ni mai biyayya ne ga mahaifiyata.
ولم يجعلني جبارا شقيا.
Kuma Ubangiji bai sanya ni mai taurin kai ga mahaifiyana ba, kuma mai saba ma Allah ba.
والسلام علي.
Kuma aminci ya tabbata a gare ni.
يوم ولدت.
Ranar da aka haife ni.
ويوم أموت.
Da ranar da zan koma zuwa ga Allah.
ويوم أبعث
Hayya, da ranar da za tashi rayayye, in ji Allah.
ذلك عيسى بن مريم.
Allah ya ce wannan shine Isa ɗan nan na Maryamu da kuke jin labarin shi a cikin Alƙur'ani.
قول الحق الذي فيه يمترون.
Shine waɗanda wato Yahudu wato sai suka fara shakka, mutane sai suka fara shakka akan Annabi Isa ɗan nan na Maryamu.
ما كان لله أن يتخذ من ولد.
Allah ya ce bai dace a ce wannan ɗan Allah ba ne.
سبحانه.
Sarki ya tabbata ga Ubangiji.
إذا قضى أمرا.
Ai Ubangiji yana nufin ya zartar da wani al'amari.
فإنما يقول له كن فيكون.
Ubangiji sai ya ce abun ya kasance, fa yakunu, abun sai ya kasance.
وإن الله ربي وربكم.
Ubangiji na shine Ubangijinku.
وإن الله ربي وربكم.
Ubangiji na shine Ubangijinku.
فاعبدوه.
Ku bauta ma Ubangiji, shine Allah ɗaya.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shine hanya miƙaƙƙe wanda zai kai ku gidan aljanna.
فاختلف الأحزاب من بينهم.
Sai waɗansu ƙungiyoyi suka fara shakka akan maganan Annabi Isa ɗan nan na Maryamu.
فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Azaba ya tabbata ko ba ne ya tabbata ga waɗanda suka zama wato ranar shaida shine ranar tashin alkiyama.
أسمع بهم.
Ka ji yadda su, in ji Allah.
وأبصر.
Kuma ka nuna musu.
يوم يأتوننا.
Ranar da za su gani wato shine ranar shaida, ranar tashin kiyama.
لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Allah ya ce azzalimai wato suna cikin bata bayyananne, in ji Ubangiji.
وأنذرهم.
Ka musu gargaɗi, in ji Allah.
يوم الحسرة الأمر.
Ranar da za su yi asara, ranar da Ubangiji ya hukunta al'amari, yan wuta za su tafi wuta, yan aljanna su tafi aljanna.
وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Su ne waɗanda suka kasance wato sun kasance suna rafkana, ba su yi imani da Allah ba.
Na'am.
إنا نحن نرث الأرض
Ai Allah shi ke gaji abin da ke cikin ƙasa, in ji Allah.
ومن عليها وإلينا يرجعون.
Da dukkan abin da ke kan ƙasa, in ji Allah. Kuma ga Allah makoma take lil jaza'i, ga sakamako, in ji Allah.
واذكر في الكتاب إبراهيم.
Annabi Isa ɗan na Maryamu, bayan yayi haka nan, to shine Herodos wanda na baku labari, domin ya yi zamani da Zakariya, ya zamani da Annabi Isa, ya yi zamani da Annabi Yahaya. Herodos sai aka ce masa ai ga yaro an haife shi, kuma yaron nan yana magana. Kuma na gaya muku cewa Herodos ya fara kakkashe mutane a karatun can baya, domin an ce masa akwai Bani Isra'ila da za a haife shi yaro kafin a haifi Annabi Isa da wajen shekara kusan 2, cewa wannan zai haɗa kan Bani Isra'ila, saboda su kuma suna divide and rule, saboda Rum ne suka turo shi ya yi mulkin su. Don haka sai ya ce to tun da haka ne, sai nema lalle lallai a kawo wannan yaro. Nana Maryamu sai ta gudu ta ɗauki Annabi Isa, sai suka tafi Misira. Suka je sanda suka yi shekara 10 a Misira. Kun gane ko? Suka yi shekara 10 a Misira. Da suka yi shekara 10, bayan ya yi a shekara 20 a Misira, bayan sun yi shekara 20, Annabi Isa suka dawo da Nana Maryamu. An ce Annabi Isa ya samu manzanni wanda suke kira, akwai Peter wanda ake kiran shi da Larabci ana kiran shi Bitrus, akwai wato abun nan Andrus wanda ake kiran shi da Larabci Andriyas, akwai wato Jacob wanda ake kiran shi Yakubu da Larabci, akwai John wanda ake kiran shi da Larabci Yohana, akwai wato Filibu, wanda ake kiran shi da Larabci wato Filibus, akwai wanda ake kiran shi wato Toman, wato ana kiran shi da Larabci Birtolomas, akwai wanda ake kiran shi Thomas, wato ana kiran shi da Larabci Tauma, akwai wanda ake kiran shi Mata, shi kuma ana kiran shi da Larabci Matta, akwai wanda ake kiran shi Yakubul Kal Jacob, wato shi kuma ana kiran shi da Larabci Helper, akwai wanda ake kiran shi Simon, shi kuma ana kiran shi da Larabci sai abun nan Shamun, akwai wanda ake kiran shi da Larabci Jordan, shi kuma ana kiran shi da Jordan, akwai ana kiran shi da Larabci Yahuza, na ƙarshe ana kiran shi Jordan Betrayer, to shi kuma da Larabci ana kiran shi Yahuza Ka'in. Wato shi Yahuza Ka'in shine yayi makirci ya tura Annabi Isa ya zo ɗaki, ya zo masallaci. Da ya zo masallaci ya sallami na Maryamu, an ce wato shi Herodos yana neman shi. Don na riga na buga karatun ne a wancan karatu, shi yasa ban maimaita ba, amma in mun je wani guri in mun samu zan faɗaɗa bayani. Sai Annabi Isa sai ya zo, yana zuwa ya sallami mahaifiyarsa, su kuma wanda aka turo shi Yahuza Ka'in din ya shigo zai nuna ya samu Annabi Isa. Shi Ibnu Kasir ya kawo da wato wannan mai tarihin Nabilisi ya ce sai Ibnu wato Isa ɗan na Maryamu sai fita babu sharqi ta wannan masallacin Kudus, mahaifiyarsa tana ciki, sai fita ta kofan gabar, ya fita ya hau dutsen Sakara, wannan dutsen da Nana Maryamu take abun nan, sai ya hau Sakara. Yana hawa mala'ika Jibril ya ɗauke shi. Bayan ya ɗauke shi ana ta kuka, an ce ana ta aka kama wannan ana duka. Na Maryamu tunda ya sallame ta ta ɗauka tabbas ɗanta ne. Bayan ɗan ya je ya zauna an gice wanda aka shi wannan Yahuza Ka'in ɗin, sai na Maryamu ta je da almajiransa ta roƙa aka bata shi. Bayan an bata shi suka je suka binne shi, suka mishi bizina mai kyau. Bayan da suka yi mishi, bayan sun binne shi, sai ta ce ita hankalinta baya kwanciya. Akwai yar uwan matan Annabi Zakariya, yar uwanta ne, ana kiranta wato, jiya na faɗa muku sunanta ko? A'a, na faɗa sunanta. Ana kiranta wato sai ita na wato yar uwan Isha'u, sunanta Isha'u, ita ne matan Annabi Zakariya, mahaifiyar Annabi Yahaya. Sai ta ce masa to don Allah na ga kina ta damuwa da wannan yaro da aka kashe shi. Ta ce i wallahi ina kewan shi. Sai ta ce ki raka ni mana wajen kabarin shi in ji mishi ziyara. Sun tashi suna tafiya, sai ga abin nan Isha'u din ta dan sauke lullubinta, sai kawai sai ta ga Jibril a can gaba. Sai ta ce masa ga wani mutum yana kallo mu, ki gyara lullubinki. Tana gaya mata Annabi Zakariya, ita na Maryamu, ki gyara lullubinki mana. Sai ta ce wa kike gani? Ni bana ganin komai. Ta ce ga mutum can. Sai ta ce dakata. Sai ta dakata. Sai na Maryamu sai ta je, sai suka gamu da shi. Suna gamuwa da shi sai ya mata sallama, sai ta amsa, sai ta gane shi cewa mala'ikan da ya zo ya mata albishir lokacin ya mata busa rai ɗin nan, sai ta gane mala'ika ne. Sai ya ce kina ta kuka, ina zaki je? Ta ce za mu je ziyarar ɗana da aka kashe. Sai ya ce ai ba ɗanki ba ne, yanzu in kin koma gari ki tabbatar lokacin da aka ce an kashe wannan yaro baki ji ana cikin wani yaro ba, to wannan shine aka kashe, amma ɗanki ba kashe shi ba, an ɗauka shi zuwa sama. Amma in kina so ki ga yaronki ki je ki dawo. Ranar Litinin ta je, sai ya ce to ta dawo wato rana ta uku, rana Alhamis.
Ta dawo da kamar wannan lokacin da ta zo da hantsi da safe, ta zo wannan lokacin za ta gani. Sauri sauri take yi, ranan ya zo, rana ta uku shikenan ta zo, tana zuwa sai ga Jibril, Jibril sai ga Annabi Isa, Annabi Isa sai ya zo ya ma yadda yake gaishe ta lokacin da yake nan, sai ta gane cewa ɗanta ne, ya mata irin gaisuwa yadda yake yi mata, ya mata maganganu irin yadda yake mata, sai ta gane ɗanta ne. Shikenan sai ya ce mata don Allah ta kira mishi waɗannan manzannin da na lissafa. Sai ta kira mishi, da ta je ta kira musu su, da suka zo sai ya ce musu ku tafi a bayan ƙasa, ku je ku dinga yin wa'azi, ba zama za ku yi ba, ni kan Allah ya ɗaukake ni ba zan dawo ba. Annabi Isa zai dawo, a sunan wurin da zai dawo a Dimish, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sunan wurin Dimish, sunan masallacin ana kiran masallacin Manaral Baiba. A wurin zai dawo, zai dawo yana dafe da mala'iku da takwabi, shine zai kashe Dujjal. Dujjal zai zo da ido guda ɗaya, sa'annan kuma an rubuta kafiri a idon Dujjal. Zai zagaye duniya a kwana 40, kwana ɗaya kamar shekaran mu ne, haka zai zagaya. Kwana na biyu kaman wato kaman wata ne, kwana na uku wato kaman sati ne, kwana na abun nan na huɗu zai zama wato kaman sauran kwanaki ne. Zai gama zagayawa duniya, sai ya zo inda jami'an Madina ne yake, nan Dujjal zai zo ya kwanta, ya miƙe. In ya kwanta yana zaune, sai Annabi Isa bayan ya sauka wannan masallaci zai yi sallah, sai liman ya ce masa yi sallah, sai ya ce a yi mana sallah. Bayan ya yi sallah har da siffan gashin shi manzon Allah ya misali. Bayan ya yi wannan sai a ce masa ga Dujjal ya dame mu, saboda haka sai Annabi Isa ya zo da wannan takobi. In ya zo sai su yi ido uku da Dujjal, tunda idonsa guda ɗaya ne. Sai Dujjal kuma in ya daga hannu zaka ga zuri'anka, zai iya ruwan sama, zai iya fitar da tsirrai, zai iya tada mutumin da ya mutu, zai iya sare mutum kuma mutumin ya rayu. Manzon Allah ya ce a azamul musiba, babban masiba kamar Dujjal. Yana da kyau kowane kuɗuba na Juma'a malamai su nemi tsari da masifan Dujjal. Shi yasa manzon Allah ya ce a ƙarshen tahiya, tun matan da ta yi sallar tahiya, tahiyan ƙarshe ta karanta Allahumma inna na'udhuka min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamati wa min sharri fitnatil masih Dajjal. Kaga neman tsari da Dajjal kenan kowa ana so yayi. Annabi Isa in ya sare Dajjal, bayan narke ya zama gishiri sai ya sare shi, bayan ya sare shi shikenan manzon Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce sai Annabi Isa ya dawo a matsayin mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'amala, zai cire haraji tax a gidan duniya, zai cire, zai gyara ƙasa. To saboda haka ga lokaci yayi, za mu aje a nan, amma za mu samu labarin Isa ɗana na Maryamu a suratul Anbiya'i. Ku bi ni bashi, ku sha karatu da izinin Allah. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah kuma ya taimake mu. Kun ga ga bakin yan jarida sun zo mana, muna fata Allah madaukakin sarki ya sa musu albarka.
Amin. Amin.
Kuma kun ga suna abun nan, su ma suna ɗauka. Muna fata Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya kare mu daga masifan kinafin.
Amin.
Allah ya kare mu daga masifan fyaɗe. Allah ya kare mu daga masifan Boko Haram.
Amin. Amin.
Allah ya kare mu daga ainihin wato annoba na coronavirus COVID-19.
Amin.
Allah madaukakin sarki ka nesanta mu saboda walwala ƙasashen duniya duka ba a samu a shiga ƙasashe, dole sai a cikin wahala.
Amin.
Kun gani yadda abun yake. Muna fata Allah ya kare mu, Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.
Amin.
An rama cika mana da.